الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu wajen karanta ƙur'ani daidai, ya shiryar da mu wajen fassara ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu dacewa wajen aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna masu ƙara miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya samu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata na Ramadana wanda yake mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da zuriyarmu da ƴan uwarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunansa na Alhayyu Alqayyum, da cewa dukkan wani abin da ya dame mu a wannan ƙasa tamu Allah ta'ala ya magance mana. Fitintinu da jarrabawa marasa daɗi kala-kala Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensu. Dukkan waɗanda suke cin riba da fitintinun ko da kashe bayin Allah, Allah ta'ala ya shirye su. Wanda ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya mai da bala'i da fitina ya kare a kansu. Allah ta'ala ya amintar da mu. Allah ta'ala ya amintar da mu. Dukkan wani albarka ko alkhairi da Allah ta'ala yake ba wata al'umma, Allah ya ba mu. Dukkan wani sharri ko fitina ko bala'i da Allah yake kare wata al'umma, Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 8 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. In akwai tambayoyi, bismillah Malam Ibrahim. To, na farko an samu karin kafofin watsa labarai da na talabijin da za su kawo wannan darasi din. Ajiya a na nawa aka tsaya? Na 67. Yau an samu karin na 68. Wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Aliko Dangote Foundation a Liberty TV, Star Times, daga ƙarfe 8 zuwa 9 na safe. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi da dukkanmu gaba ɗaya. Sai Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga Yusha Usidi, Maradi, Nijar. Wa ya taba zuwa Maradi a cikin ku? Kai ma ka je, muna ga mutum biyu sai na uku ko to an samu dai wajen 15. Zuwa na Maradi na ƙarshe in zan tuna shi ne 2001, shekara 21. Na je ni wa'azi, akwai wata makaranta Almufida a cikin Maradi, makarantar ina ji Allaji Rabe ne, shi ne zuwa na na ƙarshe. Amma fa ba zuwa na na ƙarshe Nijar ba, garin Maradi. Ya ce Allah ya jikan mahaifan malam da namu gaba ɗaya, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya gafarta wa malam da Alaramma, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, saƙon karatun Birrul Walidaini ya iso har Nijar, kuma muna amfana da karatun sosai. Tambaya ta, idan mutum baya tare da mahaifansa saboda nisan gari kuma ga ƙarancin abun hannu, menene zai yi don ya sada zumunci wa mahaifansa? To, ina ga ai a karatun duk mun yi bayani sadar da zumunci wanda ke tare da iyayensa a zahiri da wanda yake nesa. Littafin Birrul Walidaini mun yi shi ne a watannin baya a wannan masallaci na Annur. Sunan littafin Birrul Walidain mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam, wallafawan Sheikh Sa'id ibn Ali Ibn Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayhi. Shine wanda ya wallafa littafin Hisnul Muslim, wannan ƙaramin littafi a ido kuma babba a fa'ida da ma'ana, a shi ya wallafa. To a cikin darasin ba lokacin da zan amsa maka duka tambayar na, amma gaskiya na yi cikakken bayani a kai. In kana bin darasin sai ka bi ka saurara. Mun yi shi a darasi 15 ne, kuma littafin gaba ɗayansa shafi 45 ne duka-duka. So mun yi magana mai tsawo, ba ma a nesa batun daga darasi na uku, na huɗu, na biyar mun yi magana mai tsawo. Sai ka je ka nemi dukkan darussa ɗin ka bi daga na farko zuwa na 15, za ka samu cikakken bayani. Kuma ina ga darasin akwai shi ko da a YouTube, akwai Yusuf Abubakar, na san sun sa shi a YouTube gaba ɗaya, wanda suka buɗe da sunana. So idan ka bi za ka same shi duka insha Allah ta'ala. Daga cikin duk abin da ke da muhimmanci, Allah ya wajabta mana yi wa iyayenmu biyayya da kyautata musu a ayoyi da dama. Ga misali da Allah ya ce wa wasainal insani biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum. Wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kaga wannan cikin suratul Luqman aya ta 14 zuwa aya ta 15, Allah ya wajabta mana kyautata wa iyaye da gode musu. Ko wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha cikin Ahqaf aya ta 15, ko ma wa wasainal insana biwalidayhi husna cikin Ankabut ko aya ta 8. A waɗannan ayoyi min babil misal duka Allah ce mu kyautata musu. Daga cikin kyautata wa mahaifa abin da muka karanta shine ana kula da urufi. Urufi shine al'adan mutane, al'adarsu da bata ci karo da shari'a ba. Al'ada kana nesa dole ka ji lafiyar mahaifanka, akwai waya ka kira ka ji lafiyarsu. In ba za ka iya zuwa ba ka nemi izinin su su yafe maka cewa akwai kuncin rayuwa. Dan abin da Allah ya baka duk kankantarsa ka taimaka musu a cikin gwargwadon bukatarsu. Wannan iya da muhimmanci, amma in ka bi darasin akwai ƙarin bayani akai insha Allah. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya ya ji kan mahaifa, amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam ina da tambaya akan yanayin iddar mace da take shayarwa kuma ba ta al'ada. Shin za ta yi ta zama ne sai ta yaye jini ya zo mata, ko kuma yaya za ta yi bayan an sake ta? Allah ya saka da alkhairi, amin. A ka'ida ta sunna, idan ka duba littafin Sharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayh, akwai sharhansa Wanda aka buga shi a volume 15. To a cikin volume na 13, namba na 37, ya amsa wannan tambaya din. Amsa ta farko da ya bayar shine sake mace da ta haihu, ta yi tsarki, sannan aka yi mu'amalan aure da ita haramun ne, ba a sake ta a wannan halin. Me dalili? Saboda ƙur'ani ya hana sake mace a hali biyu. A halin farko tana cikin jini, ko kuma hali na biyu bayan ta yi tsarki an yi mu'amalan aure a sake ta, wannan baya halatta. Da Allah ya ce, ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum, aya ta farko a cikin suratul talaq. Kaga a nan da ya ce idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna, shine shika ta sunna, shine bayan mace ta yi al'ada ta yi tsarki tukunna sai a sake ta. Amma in tana cikin jini, mun yi magana akan hadisin Abdullahi Ibn Umar da ɗansa radiyallahu anhu a nan wurin, bayani mai tsawo, ba sai na maimaita ba. Ba a sake ta tana cikin jini ko ta yi tsarki kuma an yi mu'amalan aure, sai dai in za a sake ta a yi jinkiri bayan ta yi al'ada sai kuma ta yi tsarki tukuna sai a sake ta. So za ka a nan ana kiran wannan shika matuƙar jinin haihuwa ya ɗauke mata sannan aka yi mu'amalan aure kuma aka sake ta, ya shiga cikin talaqun bid'i, wannan shika ne na bid'a. Matsala ce khilafiyya, malamai sun ƙara wa juna ilimi akan in mutum yayi shikan bid'a, shin shikan ya auku ko bai auku ba. Na yi magana akan wannan matsalar shekara 4 da suka wuce a nan wurin, ba sai na maimaita ba. Ga waɗanda suke fahimtar auren ya auku, abin nan shikan ya auku, a bisa ga fahimtar su ita wannan baiwar Allah za ta yi ta zama ne. Wannan shine fahimtar dukan a'imma al-arba'a, Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad rahmatullahi alaihim, sun tafi akan rashin halaccin shika din, bai halatta ayi ba. Amma aka yi za ta zauna har sai ta yaye ɗanta. Idan ta yaye shi tukuna daga baya sai ta zo ta yi al'ada ɗaya, ta yi al'ada biyu, sannan ta yi al'ada na nawa? Na uku. Wannan haka za ta yi, sai ta yi ɗaya, ta yi biyu, ta yi nawa? Shi ne salasata ƙuro, kamar yadda ya zo a bakar aya ta 228, shi ne salasata ƙuro da ake buƙata ta yi. So ƙa'ida sai ta yi wannan. Idan ba za ta iya haƙuri ta yi waɗannan har uku ba, zaɓin da aka bata in har ta tafi akan fahimtar auren cikan ya auku, akwai da yawa da suke ga talaƙun bid'i bai auku ba, suna nan da yawa daga cikin malamai. Ga wanda suke fahimtar ya auku, in tana ga ba za ta iya zaman ba, to shari'a ta ba ta daman shi uban da ya shikan ya nemo mace da za ta shayar da wannan ɗaɗin. Idan yanzu ta daina shayarwa, saboda mafiya yawan mata idan har suna shayarwa ba su al'ada sai ‘yan kaɗan. To idan wani ne wata ce take shayarwa, ita wannan al'adan tana iya dawowa. To sai ya ɗauki wata ya riƙa biyan ta albashi waɗanda aka aminta da ingancin nonanta, sai ta riƙa shayar da wannan ɗan. Ita kuma yanzu da ta haƙura da ta shayarwa, to akwai kyakkyawan zaton insha Allah ta'ala al'adanta zai dawo. To idan ya dawo, ta yi ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku, wannan salasata ƙuru ɗin, shi kenan tana da ikon ta ci gaba da yin sabon aure. Amma in ba haka ba, sai dai ta zauna ta yi ta jira bisa ga malaman da ke fahimtar shika ya auku. Ala ayi halin, a wannan hali, a wannan zangon, shika mace a magana mafi inganci haramun ne. Matsalar da muke samu shine mun ɗauki shika kaman kawai ka ɗauki waya ne ka kira abokinka, arama ban wayan ka dala kira mun Malam Musa mu yi magana. Ba haka shika yake ba. Shi shika wani abu ne da ke da matakai masu tsawo a shari'a, ba wai kawai abu daga ya zo take zai kai ba. Matakan bi a yi shika a ka'ida bai dace ya zama ya gaza irin matakai da za ka ɗauka wajen zaɓen mace da yin aure ba. Wato lokacin da za a ɗauka, shi sa shari'a don katta baka ƙofan daga ranka ya ɓaci ka yi, sai aka sama sharaɗi: idan har tana cikin tsarki kun yi mu'amalar aure, ba za ka sake ta ba. Sai ka yi mai, sai ka yi jinkiri, ta samu al'adata ta dawo, ta yi tsarki. Kaga in shaidan ya sa za ka yi na me, na fushi gabanin wannan lokacin, ai watakila ka sauko. Don wani lokaci fushin a cikin awa 24 ma ka manta me ya faru. Amma in ba a maka wannan linzamin ba, to take sai kai kuma ka zo ka yi regretting. Shi yasa a shari'a ba a sake mace a kowane hali. Dole na farko, in tana cikin al'ada ba za ka sake ta ba. Idan tana cikin tsarki amma an yi mu'amalan aure, ba za ka sake ba, sai har ka jira Al'adar ta dawo, ta yi al'adar ta kwana 6 ko 7 ko 8 ko gwargwaron abin da ta saba, in ya ɗauke a nan ta yi tsarki tukunan, sai ka ce to yanzu ne za ka yi shiga. To zai yi wahala ka bi matakan shari'an har wannan kwanakin su zo baka sauka daga wannan dokin zuciyan ba. To shi sa duk abin da ke kawo yawan shika a al'ummar mu shine rashin bin ka'idar shari'a a wannan mataka. Inda za a bin, to ba yadda za a yi har abin ya faru ba tare da mutane 90 cikin 100 sun canja zuciyarsu a kai ba. So mu yi ƙoƙari mu bi shari'a. Idan muka yi haka, insha Allah ta'ala shine za mu dace. Akan rashin halascin shika din, ita ce fahimta ta Ali ibn Abi Talib, ita ce fahimta ta Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Idan muka duba, akwai cikakken bayani cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni a cikin volume na 13, shafi na namba na 37, ga wanda yake mai mujalladi 15 kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan iyayen malam ya gafarta musu, amin ya zal jalali wal ikram. Mace ce mijinta ya rasu kuma an biya mata umura, yaya halascin tafiyan nata? Za ta tafi ne ko kuma bai halatta ta tafi ba? A magana mafi inganci, duk wanda bata shiga ihrami ba, idan aka mata rasuwa ba ta zuwa hajji ko umura. Akwai fatawa ta Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi cikin Al-Mughni a juz'i na 11, namba na 303 zuwa 305, yayi magana mai tsawo akan aqsam na mata da wannan ke faruwa gare su, cewa baya halatta a magana mafi inganci mace ta kama hanyar tafiya zuwa ga umra ko hajji idan mijinta ya rasu tana cikin halin iddatul wafa, wato shine abin da muke cewa taqaba, wato idda ta rasuwa. Saboda wannan taqaba a musulunci idda ne, saboda idda kala-kala ne, akwai iddan shikan aure, akwai iddan rasuwa. Amma mu a Hausa a nan an fi cewa taqaba, amma asali shine iddan rasuwa. Iddan rasuwa kuma shine wanda Allah ta'ala ya gaya mana, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan, wallazina yutawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Wannan cikin Bakara aya ta 234. Muhallu shahid shine arba'ata ashhurin wa ashara, shine wata 2, wata 4 da kwana 10. Za su zauna su jira wata 4 da kwana 10. So matuƙar wannan period din bai yi ba, a ka'ida mace ba ta kama hanyar tafiya haji ko umra. Wannan ita ce fahimtar kusan a imma arba'a gaba ɗaya, sai dai wasu sun fi tsananta, wasu ba su tsananta ba. Ita ce fahimtar kuma Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, ita ce fahimta ta Uthman bin Affan radiyallahu anhu, ita ce fahimta ta Sa'id bin Musayyib alaihi rahmatullah, ita ce kuma fahimta ta Az-Zuhri, shine Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab Az-Zuhri. Ita ce fahimta su duka gaba ɗaya cewa ba a tafiya haji ko umara. Saboda me? Babban abin da suka dogara da shi wannan aya ta Bakara 234, Allah yi wallazina yatawaffawna minkum yadrul azwaja yatarabbasna, yatarabbasna, da kuma nassosi na hadisai da dama sun nuna cewa mace mai takaba ba a ma son ta fita waje sai da darura mai tsanani, kaman ganin likita ko kuma gidan da take ya samu matsala ko rashin tsaro da ya faru a dare, ta fita don ta tsira, shi yake sa ta fita. In ba abu na daruri ba na tilas, ba a son mace mai takaba ta fita bare tafi aikin hajji. Aikin hajjin ko umaran na iya yiwa ya zama na wajibi ne, amma abin da suke faɗa shine akwai bambancin tsakanin wajibi ɗaya a rayuwa da kuma wanda ya takarrar. Wannan is wajibi ne one off. Idan ta yi takaba wata 4 da kwana 10 ta kammala, ya zama mai matuƙar ba rasuwar miji ba ne, har abada ta gama takaba. Amma aikin haji kuma duk shekara yakan maimaitu, umura kuma takan maimaitu kusan dukkan kwanaki, sai ɗan kaɗan da suka shafi kwanakin hajji ko abin da ya kama da haka. Kaga abin da yake sau ɗaya ne ake yin sa, yana ana ba shi falala, priority, aulawiyya akan abin da opportunities ɗin ke maimaituwa daga lokaci zuwa lokaci. Wani bai samu aikin hajji ba bana, zai iya zuwa shekara mai zuwa. Wanda bai zai shekara ba, zai je shekara ta gaba. Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yana da fahimtar in mace ta sa ihrami ta ɗauki niyya, in mijin ya rasu ba za ta dawo ba, ko da haji ko umra ne, sai ta ci gaba. Amma wanda bata sa ihrami ba, ko da ta je airport, matakar babu ihrami da niyya, To a nan wurin za ta dawo. Shi yasa Zulhulaifa ya ga mace tana wurin ta zo ɗaukan ihrami, mijinta ya rasu, sai ya ce mata ta koma gida. Saboda mai a lokacin bata shiga ihrami ba. So da haka wanda bata shiga ba babinta daban. In kuma mijin ya rasu ne, ta riga tana wajen aikin hajji ko tana umura, wannan shikenan sai ta ci gaba da yin ibadarta. Kuma ita iddan nata a lokacin kuma ta fara automatically. Idan miji ya rasu, sai bayan wata 7 sai labarin ya iso, a shari'a matar ta riga ta kammala me? Ta kammala idda, matuƙar ba tana da juna biyu ba ne. Inda tana idda na wata 4 da kwana 10 ne, ita idda ba wai ko ta gaba ba wai zama kike kimiyya ba. In dai har ya faru labarin rasuwarsa ya zo muku da date, kuma aka samu rasuwar ya wuce wata 4 da kwana 10, to labarin ya zo kuma ta riga ta gama iddanta. Mafhum? Tayyib. Wallahu ta'ala a'lam. Lokaci ya tafi, sai mu dakata haka malam mu shiga tafsirin ko. Muna cikin suratul Baqara, Ali Imran, sura ta 3 daga cikin surorin Qur'ani. Ba mu tashi darasi na 8 a watan Ramadan, hijira shekara ta 1443. Har ma kan wace aya za ta shi? Aya ta ina ga 44 ne ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم، وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Jazakumullahu khaira. Zalika min anba'il ghaibi, wancan yana daga cikin laburran gaibi, nuhihi ilaika, da muke wahayinsa zuwa gare ka. Wa ma kunta ladaihim, baka tare da su, baka gaba gare su, idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, a lokacin da suke jefa alƙalulman su a cikin kogi ko a cikin ruwa akan suna zaɓen wane ne zai zama guardian, zai reni Maryam lokacin da aka haife ta. Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun, sannan baka tare da su, baka gaba gare su lokacin da suke husuma, suke jayayya, suke kace nace, kowa yana cewa shine zai reni Maryam lokacin da aka haife ta. Mafhum? Tayyib. Zalika, wadancan, wannan ismul ishara ne. Ismul ishara kuma ka'ida muzakkar lil ba'id, abun da yake kamar namiji kuma yake nesa sai a ce zalika, wancan. Me yasa aka ce wancan? Wani lokaci abun yana kusa da kai. Qur'ani saboda usulubin iya magana sai ce maka wancan, wato dan ya matsar da abun nesa da kai ka ji daɗin kallon sa yadda ya dace. Zalika, wancan, min anba'il ghaibi, iya daga cikin laburran gaibi. Waɗanne laburra kenan? Shine laburran da makaranta a baya, tun daga haihuwan ita Maryam, kissar Annabi Zakariya shi ma ya zo ya sha'awan haihuwa, ya roki Allah subhanahu wata'ala ya bashi haihuwa da makamantansu. Kaga mun karanta kissar Nana Maryam, mun karanta kissar Imra'atu Imrana, ita cewa mamar Maryam, Imrana kuma shine babanta. Muka yi kissar Annabi Zakariya, muka zo muka yi haihuwan ɗansa Annabi Yahaya. To waɗannan laburan Allah ya ce zalika waɗancan min anba'il gaibi, na daga cikin laburan gaibi. Kalmar amba nan jam'i ne na me? Na naba, kamar yadda ya zo cikin amma aya ta biyu, anin naba'il azim. Annaba shine labari, al'amba kuma laburra shine jam'i nasa kenan, wato jam'u taksir ne. Laburra da muka baka na gaibi ne. A ƙa'ida in an ce kalmar al-ghaib a harshen Larabci iya nufin wani abun da aka gaya maka a sirri. A shari'a kuma shine wani ilimi da Allah ta'ala yake banta da shi. Amma gaibi yakan kasu sama da kashi ɗaya. Akwai abun da ke zama gaibi wa wani, wa wani ba gaibi ba ne, take cewa gaibi nasabi, wanda Ibnu Usaymin rahmatullahi alaihi yayi magana mai tsawo a kansa, shine gaibi nasabi. Wani a wurinsa gaibi ne, a wajen wani ba gaibi ba ne. Min babil misal, yanzu a cikin Qur'ani a nan an ce mana labarin Annabi Zakariya misali, labarin Nana Maryamu, labarin Annabi Isa, labarin Annabi Yahaya gaibi ne. Shin babu labarin a cikin sauran alkutubus samawiyya? Kaman at-Taura misali, wani ɓangaren labari, ko kuma a ɓangaren Linjila babu wani ɓangaren labari? Ana iya samu. Amma duk da haka Allah ya ce gaibi. Abin da yake nufi da gaibi a nan shine gaibi ne ga Annabi Muhammadu da sahabbai, amma ba ga wanda suka rigaye su da haka zama gaibi ne na sabi. Akwai abin da Allah yakan ce gaibi ne ga annabinmu, amma sauran annabawa da suka rigaye shi an ba su labari. So da haka wanne yakan zama wani ɓangare sun sani, wani ba su sani ba. Arama za ka ba mu koda misalin aya ɗaya?
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Wannan cikin suratu Hud aya ta 49. Allah ta'ala sai ya ce annabi tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka. Tilka waɗancan, kaga sai aka shi a nan kuma a matsayin me na nesa amma na mace. Tilka min anba'il ghaib, waɗancan kissosin da aka baka iya daga cikin laburran gaibi nuhiha ilayka da muka yi me muka yi wahayi gari. Kaga nan an ce zalika min anba'il ghaib, sai kuma aka ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka wa ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Kai ɗin nan da mutananka ba ku sani ba gabanin mu baka labari. Kaga kenan gaibi ne na sabi. Don me Allah a nan ya keɓance ya ce da annabi da mutanensa ne ba su sani ba. Wa ma kunta ta'lamuha anta, kai ne baka sani ba, sai kuma wa wala qaumuka min qabli hadha, da kai da mutanenka. To wanda ya zama gaibi ne na sabi cewa annabi da sahabbai ne ba su sani ba, amma waɗanda suka rigaye su sun san labarin haihuwa din da kuma sauran annabawan da Allah ya turo, don ya ba da wasu laburra din a cikin alkutubus samawiyya, takaddun da ya saukar, duk da an jinkirta su har a yanzu in ka karanta za ka ga akwai wasu ɓangaren labarin da suna nan tabbatattu ne, wasu kuma an jirkita su. Kuma ya ce fasbir, ka yi haƙuri annabi, da suke ƙaryata ka ka ba su labari. Me dalili? Innal akibata lil muttaqina. Duk yadda aka ƙaryata ka, kyakkyawan ƙarshe wallahi yana ga masu takawa. To a nan shi ake kira gaibi na sabi. Da ya ce zalika min anba'il gaibi, ba wai duka kissosin gaibi ne ga duk halittun duniya ba, a'a, ga annabi ne da sahabbai. Kuma me yasa aka ce shi gaibi ne gare shi? Saboda dalili, ai shi annabi gabanin a masa wahayi bai iya karatu ma da rubutu ba, bare a ce ya karanta a wani littafi. Shi annabi ne ummi, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, a cikin suratul Araf aya ta 157. Kaga ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi, Shi ar-rasul ne, kuma annabi ne, kuma ummiyi ne, bai iya karatu da rubutu ba. Su kuma sahabbai ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Kaga su ma ummiyai ne, babu karatu da rubutu cikin suratul juma'a aya ta 2. So tunda su ummiyai ne mafiya yawan su, shi kuma fiyayyen halitta ummi ne, shi yasa labarin sai zama gaibi ne gare su. Kuma wannan babu kaskanci ga annabi a ce a lokacin bai iya karatu da rubutu ba, wannan mu'ujiza ce. Baka karanta komai ba, ka kawo sako daga wurin Allah, duk labarin ciki gaskiya ne, dukkan science da ke ciki gaskiya ne, a maka maganan halittar ɗa a ciki embryology ka samu gaskiya ne, a shiga genealogy a samu gaskiya ne, a shiga geology a samu abin da ya faɗa gaskiya ne, a shiga oceanology a samu abin da ya faɗa gaskiya ne, kowane ɓangaren ilimin duniya gaskiya ne. Kuma wani abun ma duniyar ba ta san shi ba sai bayan ka faɗa da sama da shekara 1400. Kuma kai a lokacin baka da na'urar telescope, baka da MRI, baka da CT scan, baka da ko x-ray, amma duk abin da ke faruwa a cikin mahaifiya kai bayani a kansa. Ai wannan yake bayyana mu'ujiza ce wannan din. Inda ya iya karatu ko rubutu sai a ɗauka ya karanta at-taura da Linjila da zabura da makamantansu, ya ɗauki wani abu, to bai iya karanta su ba. Kuma duk duniya ta amince bai yi, amma in ya faɗi maganar duk duniya ba wanda ya sai karyata. Shi yasa Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhi ha ilayka, gare ka gaibi ne, gare su gaibi ne, saboda ma kunta ta'lamu anta wala qaumuka min qabli hadha, da kai da sahabban ba kusan haka ba. Wanda yake ƙara tabbatar mana cewa wallahi duk duniya ba mu da ni'imar da ta kai ni'imar musulunci. Duk wanda bai gane wannan ba yayi asara. Shi yasa dukkan wata ni'ima a duniya idan ba za ta haɗu da musulunci ba kana iya haƙura da ita. Ya zama musulunci shine na farko a wurinka. Ba ka samun ɗanɗanon imani sai ka amince babu ni'imar da Allah ya baka kamar ni'ima ta hidaya, shiriya. Wannan shiriya ta fi komai, ba abin da kake da shi da ya kai wannan. Duk wani abu bayan shiriyar da Allah ta'ala ya baka ne. So da haka dole ka amince ita ce mafi girman ni'imar da Allah ya maka, mafi girman taimakon da Allah ya maka. Kuma matuƙar za ta haɗu da wata ni'ima to kana son ta, in ba za ta haɗu ba to ka gane aulawiya, your priority shine ni'imar da addinin da Allah ya baka. Yau saboda gatan musulunci ya yawa, yara idan za su yi aure matasa addinin bai dame su ba, ƴan mata addinin bai same su ba, zaman auren ma bai dame su ba. An mai da addini ya zama na baki na tinkaho, baya cikin aiki. Mutane sun riga sun ɗauki addini kawai shine sallah da azumi, amma zaman aurensa babu addini, zaman aurenta babu addini, sanya kayansu babu addini, mu'amala babu addini, kasuwanci babu addini, komai an ciccire addini, an yayyanke shi, an guguntule shi. A wajensa addinin ya zama bayi da gabbai, duk an cire shi. Ya takaita addini kawai salloli guda biyar da azumi. Addinin musulunci rayuwa ce gaba ɗaya. Tariqul haya allati shara'aha Allahu lil insan ala lisani rasuli sallallahu alaihi wasallam wa quyyidat fi hayatihi wa nukilat ilaina, faman ittaba'aha fi kulli shay'in sawa'un fil ibadat aw wal mu'amalat fa huwa muslimun alladhi ittakhadha Allaha ilahan, faman khalafaha fa ibadatuhu li ghayri Allah wa wilayatuhu li ghayri Allah. Kamar yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya ji kansa ya faɗa. So da haka addini rayuwa ne gaba ɗaya, ba ka da wata ni'ima da ya wuce wannan. Mun samu musuluncin a arha muke masa rikon sakainar kashi. Amma ka karanta tarihin Salmanul Farisi, irin wahalan da ya sha radiyallahu an wajen neman musulunci, ya wahala, an kama shi, an yayi bauta, sai ka ga rayuwarsa tana koyi da rayuwar Yusuf alaihi salam, irin wahalan da ya sha. Lokacin da ya samu musuluncin aka ce masa waye babansa, sai ya ce anabunul islam, ni dan musulunci ne, abil Islami la abal li siwahu idza takharu bi qaisin aw tamimi. Shi addini ba a takaita shi a masallaci, rayuwarka gaba ɗaya ne, zamanka da iyalanka, ciyar da 'ya'yanka, mu'amalanka da 'ya'yanka, aurenka, shiganka gida, fitanka gida, shiga banɗaki, fita banɗaki, baccinka, cin abincinka, shan abin shanka, kowanne addini ne. Shi musulunci a kowane ɓangaren rayuwa ya taɓa. Allah ta'ala ya samu wani lafiya, ya ba mu ikon koyi da addini sau da kafa. Wajibi ne mu yi waiwaye a don tafiya, mu duba yadda muka yi riko da addini mu gyara. Ba zai mu ce addini muke ba, duk wanda ya ga sa kayanka ba addini, tafiyarka babu addini, mu'amalanka babu addini, ƴaƴanka babu addini, komai naka babu addini, kawai ka ɗauki addinin a bakinka ne, wannan ba addini ba ne. Addinin Allah rayuwa ce gaba ɗaya, kuma sai mun ɗauke shi a haka. Kuma kwanakinmu suna ƙarewa, babu wanda ya san yaushe zai tafi.
Jiya wasu sun rasu, yau wasu sun rasu, gobe ana iya rasuwa. Akwai ranar da ni da kai za mu tafi. Ba ɗan adam da ya san yaushe zai tafi. Kuma idan ka tafi, kana barin duniyar, abu ɗaya kake da biya da shi, addini. Gidanka ka bari a nan, filayenka ka bari a nan, gonakinka ka bari a nan, motarka, mashin ɗinka, kekenka ka bari a nan, komai a nan ake barinsa. Hatta smartphone ɗinka, waya da kake buga waya, ba mai binne ka da ita, ba mutum ɗaya da ke binne ka da shi. Kai kadai ake kai ka, ɗan farin kyalle ake sawa, sauran kuma sai a zo a kasafta a raba, kuma sai a ba wasu, shikenan an manta da kai. Kai kuma da ƙarfi da addinin nan kadai ka tafi wurin Allah, kuma duk abin da ka bari a baya a duniya sai ka yi bayani. Allah ya samu wanye lafiya. Don haka wa ma kunta ladaihim, baka kasance gaba gare su ba ko tare da su, Annabi Muhammad, idh yulquna aqlamahum, a lokacin da suke jefa alkaluman su, ayyuhum yakfulu Maryam, wane ne zai reni Maryam? Lokacin da aka haifi Nana Maryam da mahaifiyarta, mun ce Qur'ani bai kira sunanta ba, amma wasu daga cikin malaman Qur'ani sun kira sunanta da Hanna, babanta kuma sunansa me? Imran. So lokacin da aka haife ta, kuma uwar ta sadaukar da ita ga Almasjidul Aqsa ta yi hidima, kuma Allah ya karɓi wannan shine bi qabulin hasanin. To yanzu next abu kuma shi ne za a kai ta masallacin Aqsa din, amma mace ce kuma yarinya ce karamawa, zai kula da ita? Ganin albarkan aihuwarta da abin da aka sadaukar da ita, sai ya zama akwai competition, akwai tsere-tsere. Kowa yana cewa a wanda suke masallacin aka sa, a'a, ni ne zan kula da ita, ni ne zan zama nake da custodian nata, ni ne guardian ɗinta, ni ne kaza kaza. Sai competition yawa, kowa ya haƙure bar wani, kowa ya ce a'a, tunda an kawo ta masallaci ni zan riƙe ta, a'a, wani ma ya ce shi zai riƙe ta. Sai aka ce to yanzu su yi ƙuri'a, shine ga ruwa nan, kowa ya ɗauko alƙalami sai ya jefa. Duk wanda ya jefa alƙalamin nan, wasu suka ce aqlamuhum ɗin nan ana nufin takubba aka jefa. Mafhum? Tayyib. Amma a ƙa'ida ba a sarrafa tafsirin Qur'ani daga zahirin ma'ana sai da dalili na shari'a. In ba a samu dalili da ya zo a wata aya ko hadisi ko wani kaulin magabaci mai inganci wanda babu muhallin ra'ayi a ciki ba, to ana ɗauka a zahiri ne. Don haka magana mafi inganci, babu dalili da ya kore aqlamuhum cewa alƙalumma aka jefa. Sai aka ce to kowa ya zo jefa alƙalami. Duk wanda ya jefa alƙalami, ba a mana bayani cikakke ba, amma ba da sai suka ce duk wanda alƙalamin sai ya tsaya a cikin ruwa to shi zai rene ta. Sai wane ya zo cidafin ya jefa, sai ya kwanta wu haka, sai ya juya. Wannan ya zo ya jefa, shi ma sai alƙaljiya ana ta yi. Shi Annabi Zakariya da ya zo da ya sake, sai ya tsaya a ciki. To a nan sai aka ce to tun da nasa ya tsaya, shi zai yi mai, shi zai reni Maryam. Da wannan ya ci malamai suka yi istinbadin hukuncin dukkan wani abun da ya zama an rasa abu ɗaya ne, an rasa wa za a ba wa za a hana, an yi an yi a haƙura a bar wani yaƙi, to ya halatta a yi ƙuri'a. Wannan ya cikin dalilin halascin ana iya yin ƙuri'a don a bawa ne. Kana iya tsakanin matanka, tsakanin 'ya'yanka, tsakanin talakawanka, kana shugaba, ana iya yi. Shi yasa Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi ya buɗe babi guda akan babin halascin ƙuri'a, dogaro da wannan aya da hadisai. Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi cikin Aljami da Akamil Qur'an, ƙarƙashin ita wannan aya ta 44 Ali Imran, ya kafa hujja cewa akwai jawazin yin ƙuri'a. Dan me? Dan ba wa mutum ɗaya saura su haƙura. To a nan ƙuri'a aka yi, sai Annabi Zakariya ya ɗauka, a ya jefa, sai da sai tsaya. Kuma me yasa aka ce a jefa alƙalami? Don a kuma nuna mana muhimmancin alƙalami a musulunci. Ya isa alƙalami daraja, daraja ta kai ƙololuwa. Wannan alƙalamin Allah ya rantsuwa da shi, ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Nun wal qalami, na rantse da alƙalami, wa ma yasturuna, da abin da alƙalami yake rubutawa layi layi. Da alƙalami aka rubuta wannan, da alƙalami ake rubutu. Ka san babban abin mamaki da alƙalami shine yakan rubuta abin da bai ji ba. Baka ce mara komai ba, kawai ka riƙe sai kai ta rubutu. In aka shiga jarabawa ana taɗi, sai ka shiga awa 3 exam, tun daga farko har ƙarshe baka buga da kowa ba, kuma hannunka iya rubuta ko bakinka bai faɗa ba. La ilaha illallah. Alƙalami an riƙe shi yana rubuta abin da ba a gaya masa ba, daga zuciyar sai isar wa hannun, sai hannun ya rubuta, ko ba a faɗa ya ji ba. Ban takarda.
Allahu akbar. Demonstration.
Na yi magana? Arama mai rubuta.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yi magana alƙalami ya je rubuta? Na yi magana? Mai rubuta?
Ban yi magana ba kuma ya rubuta.
Ban yi magana ba kuma ya rubuta. Ai ban yi magana ba, ba gashi ya rubuta ba? Shi ne abin al'ajabi da alƙalami. To alƙalami babban abu ne a musulunci.
Na'am.
Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun, sannan baka kasance tare da su ba a lokacin da suke khusuma, Annabi Muhammad, amma ka kawo labarin renon Maryam kuma baka wurin. Asali malamai suka ce a cikin wannan aya akwai jinkirta abin da aka fara shi da kuma abin da aka fara shi aka yi shi daga baya aka kaddamar da shi. Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimuna shine farkon aya. Ai sun yi ta husuman ne dan a raba gardama, sai aka yi mai ƙuri'a da alƙalami. Amma kuma sai wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun sai zo ƙarshe bayan shine farkon. Me dalili? Saboda uslubin Qur'ani, don ayoyin su dace da ayoyin baya. Kaga wal ibkar ala nisa'il alamin ma'ar raki'in idh yahtasimun, to sai zama ayoyin suna ta karewa da me? Kaga ayar baya ma'ar raki'in yayi ta kare, wani madda ne a wurin? Sannan idh yahtasimun, to shine usulubin Qur'ani, dan magana ta yi daɗin ɗorewa. Husuman ne farko gabanin ƙuri'a da aka yi, amma sai aka kira ainihin ƙuri'ar da natijan gabanin a kira kuma saɓanin da suka yi. Don me? Don magana ta tafi da juna. Mafhum? Tayyib. Don haka duk inda ake husuma da jayayya, akai akai wani ya bar wani ya gagara, to sai a rubuta, sai a yi ƙuri'a, duk wanda ya ɗauka sai a je da shi. Gashi nan kujerar haji ɗaya ne, ku bakwai, an yi an yi a barwa ɗaya yaƙi, an yi an yi kowa ce a shi sai an bashi. Shi kenan sai a rubuta ɗaya Makka, sauran sai a rubuta wani abu. Kana zuwa kai ciɗaf ka ɗauka, an ka buɗe sai ka ganyen ya, to sai ka zauna a Yanya. Mutanen Yanya, na tuba da Allah, na tuba misali. Wani yana zuwa ya ɗaga sai ga Gwarin Fa, sai ya zauna a Gwarin Fansa. Wani yana ɗagawa sai ga Makka da Madina, zan saba maka. Wai sai ce wai Gombe, gaji kaji mugu. Wannan ɗaga sai ga Makka da Madina hajji, shikenan sai ya kama hanya, sauran sai ku yi haƙuri. To ana halatta a yi ƙuri'a, an yi an yi a haƙuri, an yi, sai ce to ku zaɓa, duk wanda ya ɗauka shikenan sai ya tafi abinsa. To ya halatta, amma in za a yi consensus a zauna a yi haƙuri a barwa ɗaya, to ya fi sauƙi. In bai yi ba kuma sai a yi wannan. Bismillah arama.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم، اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
إذ قالت الملائكة, tuna lokacin da mala'ika ya ce, ya Maryamu, ya kena na Maryam, inna Allah, lalle Allah, yubashshiruki, yana miki bushara, bi kalimatin, da wata kalma, min husmuhu Almasihu Isa ibn Maryam, daga gare shi sunansa shine Almasihu Isa ibn Maryam, wajihan fi dunya, mutum ne mai daraja da ɗaukaka da kuma matsayi a duniya, wal akhira, kuma haka yake a lahira, wa minal muqarrabina, iya daga cikin mafi kusanci na Allah subhanahu wata'ala. Wannan an kawo labarin haihuwan Annabi Isa. Iz qalatil mala'ikatu, tuna lokacin da mala'ika ya ce, magana mafi inganci an kawo jam'in mala'ika, ma mala'ika Jibril ne, sai mu kaddara kuma wazkur iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu, ka ambata lokacin da mala'ika Jibril ya ce ya ke Maryam, sai a kaddara wazkur.
Inna Allaha, lalle Allah, yubashshiruki, yana miki bushara. Mun yi bayani akan bushara a baya da alakarsa da albashara na fata, ba sai na maimaita ba. Bi kalimatin, da wata kalma. Wannan kalma ma mun yi magana a baya min babil misal, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, cikin Ali Imran nan aya ta 59. Kaga a nan wurin kai tsaye da kalma ce Allah ta'ala ya halicci Isa alaihi salam. Shi Isa bai da baba, kuma mahaifiyarsa ba ta yi wani zunubi na sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba wani abin da ta yi, amma haka Allah ta'ala ya halicce shi da me? Da wannan kalma din. Haka Allah ta'ala ya halicce shi. Za mu yi magana akan wannan kissa din daga baya insha Allah ta'ala, ko da karatu zuwa gobe a taƙaice. Amma muhallu shahid, bi kalimatin, da wannan kalma aka halicce shi. Minhu, daga wurin Allah kalmar take. Ismuhu, sunansa Almasihu Isa ibn Maryama. In kace ismuhu a nahau menene wannan?
Mubtada.
Mubtada ne. Banda kai aran ma. Almasihu fa? Ba mubtada ba ne. Almasihu, in kace ismuhu mubtada, Almasihu khabar ne al-awwal, Isa al-khabar ath-thani, Ibnu Maryam al-khabar ath-thalith. Duka khabar ne. Me? Saboda da Almasihu da Isa da Ibnu Maryam duka suna me? Suna describing ismuhu din ne. So da duka suna dawowa kai ne. Don haka daman khabar ai shi yake me? Shi yake bayyana mubtada din. Ga mubtada wa khabar ko daga annahawul wadi ibtidaiya ko albustanun jamilun wa shamsu tali'atun. Ba a karanta wannan? Ana karanta go? Ibn Malik ya ce wa kalamuna lafzun mufidun tastaqim ismun wa fi'lun thumma wahiduhu kalimatun wal qawlu wa kalimatun biha kalamun bil jarri wat tanwini wan nida.
حرف الكلم قد يعم ال
Ismuhu, sunansa Almasihu Isa ibn Maryam. A nan wurin an kira suna uku, amma asalin sunan ɗaya ne. Mai asalin sunansa? Isa. Almasihu menene? Laƙabi ne.
نعم.
Sannan Ibnu Maryam fa alkunya ne.
Alkunya, na'am.
So duk inda kaga Ibnu Maryam a Qur'ani, to wannan ba sunan na Maryam ba ne, alkunyar Isa ne.
Na'am.
Ina fatan ka fahimci kuskuren gajiya. So in aka ce Ibnu Maryam aka wuce, baka kirgawa daga cikin sunan na Maryam, sai dai me? Sai dai alkunyar Isa. Sai dai in kana irga kalmar Maryam ne. Akwai mace tsakanin sunan Maryam da kuma kalma kalimatu Maryam.
الله أكبر. نعم.
So kai kalimar kake ƙirga, ba wasu sunan ba. Mu muna magana kan sunan da ke ishara, ke sa ban kula ka ba.
الله أكبر.
Sadaka Almasihu shi wannan menene?
لقب.
Lakabi ne. Amma ka'ida kuma Ibnu Malik mai fada?
Gaskiya ne.
Akan lakabi wanne ake fara kira?
Suna.
Isman ata wa kunyatan wa laqaba.
Na'am.
A ka'ida za a kira suna ne, sai alkunya, sai lakabi. Da sai a ce sunan Isa, sai alkunya Ibnu Maryam, sai lakabi Almasih. Amma a nan sai aka kira Almasih, aka fara kiran lakabi tukunna, sai suna, sai alkunya.
Na'am.
Dalili, malamai suka ce idan alkunyar mutum ta sha lakabin mutum ya shahara fiye da sunansa, ko kuma lakabin ya zama mashhuri, ko alkunya ta zama mashhuri fiye da suna, to ya halatta a gabatar da su akan me? Akan suna.
Na'am.
Yanzu ka ɗauki Abubakar Siddiq, Abubakar ba sunansa ba da me asalin sunansa?
Abdullah.
Abdullahi ne sunansa. Amma in ka kira Abdullah, ba kowa zai gane ba, radiyallahu anhu. Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-kunya ce, me sunansa? Sa'ad bin Malik bin Sinan. Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari, kaga Abu Musa menene? Al-kunya ne. Amma me sunansa?
Abdullah bin Qais.
Abdullahi ibn Qais. Kaga idan har ya zama lakabi ko alkuniya ta shahara fiye da suna, ya halatta a yi aiki a gabatar da su akan suna din.
Na'am.
Yanzu misali, rasmiyan, officially suna na Isa Ali Ibrahim ne.
Na lura.
Fantami mahaifata ce, gari na ne, anguwa ta ce.
Gaskiya.
Amma yanzu in ka ɓoye, wani ba zai gane ne kake nufi ba.
Na lura.
Kuma asali rasmiyan baya cikin suna.
Amma in ka ce Isa Ali Ibrahim, ba kowa zai gane ba. Amma ka ɗauki takarduna na makaranta, sunan kenan Isa Ali Ibrahim, amma ba kowa zai iya ganewa ba. Har ya kai to da extent wani makon ya ce Pantami yana ga kai ya faɗa. Ko ba ran da ka zauna ka ce ga sunanka ko sunan anguwarka, da haka ya zama. To kaga ya zama lakabi ne, ba suna ba ne. Mafhum? Tayyib. So da a ka'ida shine abin da aka yi da ka'idan kana magana sai ka kira suna, sai alkuniya, sai lakabi, kamar yadda Ibnu Malik ya faɗa. To amma a nan saboda Almasih ya shahara, me yasa ake ce masa Almasih?
Na'am.
Akwai dalilai da dama. Daga cikin mafi shahara, daga kalman masaha ne, shafa.
Na'am.
Shafan da yake yi kuma shine Allah ta'ala yakan warkar da marasa lafiya da me? Da shi, yadda za mu karanta nan gaba, wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri, zuwa ƙarshe abubuwan da Allah ya bashi. Daga ciki wa ubrihul akmaha wal abrasa a Ali Imran ayata 49. To idan ya shafi mara lafiya sai ya warke, sai ya samu sunan Almasih, daga kalmar masaha na shafa ne. Ɗaya na biyu, Almasih Allah ya yi aiki da shi wajen shafe kafurci a wancan zamani ɗin da tabbatar da addinin Musulunci, don shi ma musuluncin ya yi. Mafhum? Tayyib. Da haka sunansa Isa Almasih laƙabi. Kowane mutum yana iya sada abu uku: iya da suna, iya da alkuniya. Alkuniya kana iya ce mini Abu Abdurrahman, alkuniya ce, baban wane, ko a ce dan wane. In ka ce mun Ibnu Ali, alkuniya ce, shine dan wane ko baban wane, duka alkuniya ce. Yanzu idan ka ce Ibnu Ali, ni ne kake nufi ko mahaifi? Ya zama alkuniya ta ce, ba sunan babana ba ne.
Na'am.
So da kan ka zo ka ce Isa ibn Maryam, a nan ka kira sunan ɗa da mahaifiya. Amma idan ka ce Ibnu Maryam kai shirutu, a nan kuma Isa kake nufi ba Maryam ba. So akwai mace tsakanin su kiran sunan ɗa da sunan mahaifiya wuri ɗaya. Amma in ka ce Ibnu Maryam, waje annabna Maryama wa ummuhu, kaman cikin Suratul Mu'minuna aya ta 50 misali, kaga a nan waje annabna Maryama, a nan ba sunan mamar ba ne, alkunyar ɗan ne. So ba za ka irga shi a matsayin sunansa ba. Amma ka ce Isa ibn Maryam, to a nan kana cewa sunan ɗa ne da sunan mahaifiya. Amma ka ce Ibnu kaza, to a nan wanda aka ce ɗan wane ɗin, to isharan ga ɗan ne ba ga wanda ya haifa ba. So da aka Isa sunansa Ibnu Maryam, ɗan Maryam, ana kiransa zuwa ga mahaifiya, ba a kira baba ba. Mai dalili? Saboda dalili bai da mahaifi, kuma mamarsa ba ta yi saɓon Allah ta haife shi ba. Ba inda ta zauna ta sami Allah subhanahu wata'ala ta haife shi, kamar da za mu karanta insha Allah ta'ala a gaba. So da haka Allah ne ya jarabe ta da haihuwarsa, amma ba ta yi wani sabon Allah ba. Mafhum? Tayyib. In ka ɗauki tun daga wadhkur fil kitabi Maryam idhin tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Aya ta 16, 17, 18 cikin Suratu Maryam. In ka bi kissa din za ka ga a fili yadda aka haife shi, mala'ika aka turo ya zama sanadin shigan ciki jikinta kuma ta haife shi. Wajihan fi duniya, shi ɗin nan waji, in an ce waji ya halatta idan mutum bai da baba, ba a san baban ba, a jingina shi zuwa ga sunan mahaifiya. Har a magabata akwai wanda da sunan uwa aka kira ba da sunan uba ba. Wannan ya fi inganci da a jingina shi ga sunan wanda ba shi ya haife shi ba. Ai za a iya cewa Isa bunu Zakariya, tunda annabi ne kuma shi ya rene shi, amma sai aka ajiye sunan wanda ya rene shi aka sa sunan mamarsa. So sunan uwa ya fi haƙƙin ba a san sunan uba ba wajen sanya wa ɗa da a ɗauko sunan wani bafa ko kawo a sa masa. Saboda ƙur'ani na da muhimmanci, musulunci na ba da muhimmanci wajen tabbatar da an kira mutum da sunan ubansa, in ba haka ba to sunan uwa ɗin ya fi. Wajihan fi duniya, mutum ne an ce waji shine zujahin, mutum ne mai mutunci. A baya na gaya mana Allah baya turo annabin da bai da mutunci, duk annabin da Allah ya turo mai mutunci ne.
Na'am.
Shi yasa Bahaushe ya ce wai Juma'a mai albarka tun daga Laraba, na ce tun daga Asabar ake hangota. Duk annabawan ka bi tarihi su tun daga aikonsu za ga akwai wani abu da suka keɓanta da shi na kamun kai da mutunci da kamala da kunya da gaskiya da amana da sanin ya kamata.
Na'am.
Ko a cikin yara suke wasa sai an shaide su da wata miza ta gaskiya da kuma adalci a cikin yara. Shi yasa aka ce wajihan fi duniya, mutum ne mai mutunci. In Allah ya turo mai mutunci an fi sauraron sa. Inda ba ku ganin mutuncin mu ba za ku zo ku zauna a nan kuna sauraron mu ba. Duk wanda ya zauna ya saurare ka mutuncin ka yake gani. To yasa Allah yakan ba da annaba ne ga waɗanda za a san suna da kamala da mutunci sai a saurare su. Kuma banda shi sauran annaba ma Allah yakan turo masu mutunci. Arama zaka ba mu koda misali ɗaya gabanin mu ci?
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Muhallu a cikin suratul Ahzab aya ta 69. Kaga Allah ya ce ya ku jama'a da kuka yi imani, kar ku zama kwatankwacin irin waɗanda suka cutar da Musa. Allah ya kuɓutar da shi daga abin da suka faɗa. Saboda me? Saboda shi a wurin Allah mai mutunci ne. Sai Allah ya ce masu imani kada su yi. Wannan sunna ce ta Allah. Duk inda aka turo annabawa, sahabbai da almajiransu da mutanen ƙwarai, babban hadafin mutumin banza a society shine ga yayi za a cikin society masu mutunci an zubar da mutuncinsu. A nan Allah bai hana mutanen banza ba sai ce masu imani ya ayyuhal ladina amanu, ku masu imani karku. Me dalili? Mutumin banza idan ya zagi mutumin kirki yana rage mar daraja? Baya rage komai. Duk mutumin da bai da daraja, ba mumini ba ne, ba adali ba ne, ba mutum ne mai kamala ba, idan ya zagi mai daraja baya rage mar daraja. Wane ne yake iya cutarwa? Shine wanda aka yadda da shaidarsa a society cewa mutumin kirki ne, adali ne, ya cika sharuɗan karɓar labari, ba ɗan zuki ta malla ba ne. In ya faɗi magana akan mutumin kirki na iya cutarwa. Akalla a wurin mutane, a wurin Allah baya cutarwa. A nan sai Allah ya hani masu imani kada su yi, dan su in sun yi ana karɓar shaidarsu kuma sun yi zalunci. Amma wanda bai da imani, ba mumini ba ne, to ko yayi bai da amfani. Wai ma yakun yasulul hawanu alai mali jirkil bayitin ilam. Mamacin aka yanka aka soke shi yana jin suka? Duk da an ce kar ka cutar da mumini, amma ba zai ji sukan ba. So ala ayi halin, sunna ce ta Allah idan zai turo mutane da sako yakan turo su da me? Mutane masu mutunci. Shi yasa ko Qur'ani mutum ya haddace sai Allah ta'ala ya bayyana cewa zababbu ne gare shi. Thumma awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina, a cikin bayin da muka zaba, cikin suratul Fatir aya ta 32. Kaga sai ce muka zaba. Shi yasa ka'ida Allah yakan ba da sako ne na annabawa da manzanni ga masu mutunci. To a zamanin Musa, 'yan tashan gari da nigogi da 'yan ɗaukan amarya da waɗanda suke da'awar su 'yan duniya ne suka yi taiwa Musa ɓatanci. Saboda mai su suna ga shi mutumin banza burinsa a society ya ci mutuncin masu mutunci don kowa ya zama irinsa. Kissar Juraiju ta ishe mu hujja. Kowa ya san kissar Juraiju. Ana cewa Juraiju ya yi kaza, suka zo suka rusa masa masallaci. Me dalili? Saboda sunnar mutumin banza shine suwa ke da mutunci a society. So duk wanda ke da mutunci a society bari mu yi attacking mutuncinsa don kowa ya zama irinmu, kawai ya zama ɗan duniya. Shi yasa za ga duk mutumin banza bai damu da mutumin banza dan uwansa ba. Wake da mutunci ake mutuntawa, to shi yake targeted. To matsalar shine da bai gane ba, shi mai mutunci idan mara mutunci ya aibata shi baya cutar da mutuncin mai mutunci. Shi yasa Allah a nan bai ce ya ku ƴan tasha ku daidai yau Musa ba, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, don masu imani ne ba a so su yi. So da haka duk mutumin da ya soki wani mai mutunci ya ce aran ma bai iya ba, sai ka zauna ka nutsa ga da shi da aran man waye fi alamar kusanci da Allah, waye daga mu'amalarsa da karatunsa da ibadarsa da iyalansa ya fi kusa da Allah. In ka ce aran ma fito, wancan bai da amfani ka kula da shi, saboda mai mara mutunci ne yake targetin mai mutunci. To daman sunna ce ta mutumin banza. A inda zai zama matsala sai ka duba ka ga yafi aran ma sanin Qur'ani, yafi aran ma bautan Allah, yafi aran ma sanya kaya na shari'a, ƴaƴansa sun fi na aran ma kamala da kamun kai da sanya tufafi na addini, komai. To sai ka ce to wata shi ma mutumin kirki ne, to a nan bari mu duba. Amma in dan duniya ne, to wannan kawai ka yi dariya, ka ce naushi ne a cikin duhu a iska.
Mafhum? Tayyib. Wal akhirah, kuma shi Annabi Isa mai mutunci ne a lahira. Menene mutuncinsa a lahira? Shine iya cikin ulul azmi minar rusul. Ba mu misali a ranmu.
وإذ أخذنا من النبيين وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Jazakumullahu khaira. Aya ta biyu, shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi, cikin Suratul Shura aya ta 13. Kaga an kira sunan Isa da sauran annabawa huɗu: Annabi Nuhu, Annabi Musa, sai wa? Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad. Shi an kira ishara shine shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan. Sai wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum minka wa min Nuhin ko wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Wannan wani sura zai zama? Suratul Ahzab aya ta 7. A waɗannan ayoyi biyu Allah ya kira annaba ulul azmi, shine wajihan fid dunya wal akhirah. Wal akhirah din su ne ulul azmi, su Allah ya zaba a lahira, sun fi dukkan annaba da manzanni daraja. Ba a maganan irinmu da muke can. Wallahu alam. Ya ku bayi, Allah ya sa mu a cikin bayin ƙwarai din. In baka cikin waɗannan kaje lahiran ku ne ya ku bayi, mu kenan. Allah ya sa mu a cikin bayi na hakika. Allah ya sa mu a cikin bayi na hakika. Wa minal muqarrabina, iya cikin mafi kusanci da Allah. Waɗannan biyar su ne mafi kusanci ga Allah: Annabi Ibrahim, Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, da kuma cikamaki da shugaban annabawa gaba ɗaya, Annabi Muhammad. Waɗannan su ne ulul azmi, su ne first class annabawa da daraja. A cikin annabawa masu fi sauran daraja. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.